Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salli ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan gaisuwa da fatan alheri, yan uwa da amina arziki, ina muku bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, yan uwa da amina arziki na cikin wannan group, ina muku fatan alheri da fatan kowa da kowa da yake cikin wannan group ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba dai, ni ne naku Alhaji Ali Musa, wanda ya saba ya na kawo muku fa'idodi da inganci na itatuwa na maganin gargajiya. Yau ma insha Allahu mun tattaki, mun binciko, mun nemo muku wani ingantaccen magani. Wani ingantaccen magani wanda za ku yi amfani da shi, bi iznillahi ta'ala za ku more shi kuma za ku ji daɗin aiki da shi. Kafin nan dai mu ce duk wanda ya ji daɗin wannan bidiyo ko kuma ya gani ya gamshe shi, ya ji daɗin shi, ya taimaka ya yi share ya tura ma 'yan uwa da aminan arziki, domin su ma su amfana, su samu su ga wannan haɗin yanda yake, su ma za su isar da saƙo a wurin sauran 'yan uwa da aminan arziki waɗanda suke fama da irin waɗannan matsaloli. Don haka a takaicen takaitawa, wannan haɗin ba wani haɗi ba ne wanda za ku tunani da yawa, matsala ce ta zama ruwan dare wadda take ta fama ko take ta addaban mu ma'aurata maza da mata. Don haka shi ya sa muka sama wannan haɗin suna garkuwan ma'aurata. Don haka garkuwan ma'aurata da kuke ganin shi yana da tasiri wurin wanke mara, kamar dattin mara, mataccen maniyyi, tsohon sanyi, matsi, maiƙo da mata da maza suke fama da shi a ƙarƙashin mararsu, wanda yake haddasa yawan kasala ko kuma in ce yawan faiblesse sexuelle tsakanin maza da mata. Haka wanda za ka yi ta ganin mutane suna cewa zahi zahi yake da namiji shine yake kashe shi, ko kuma mace ta ce a zahi ne yake gare ta shine bai sa ta samu ingantacciyar sha'awa ko kuma ta samu nasaba da duk wani abun da ya ƙunshi a ce kayan mata ne ko wani kayan marmari ne ta sha domin ta samu plaisir ko kuma don ta samu ta inganta zamantakewarta, don ta kyautata ma mijinta. Wannan shi yake haddasa shi, wanda za ka ga mata saura za su ce a su sun sha wannan, sun sha wannan, sun sha wannan, amma shiru. Duk yanda ake yaba kaya irin na mata, yanda mace ta ɗauke shi ta yi amfani da shi, ba za ta samu ingancin shi ba, za ta samu effet ɗin shi ba. Sai ta yi ta cewa a jininta ne yake da ƙarfi, ko kuma a namiji ya ce a shi ya sha wannan, ya sha wannan, har yanzu dai yana da matsala ta faiblesse sexuelle. Don haka abin da yake haddasa wannan shine mataccen maniyyi da yake kwantawa a ƙarƙashin mara, ko kuma sanyi, ko kuma wasu irin sikari da sauransu da ake ci abincin zamani. Don haka yana haddasa irin wannan matsala. Ba tare da ɓata lokaci ba, za ki gaggauta ki je kasuwa wajen 'yan ganye, ki ce a baki ganyen na kafi amarya da ganyen kafi siga da saiwar domashi. Don haka idan kika samu wannan, za ki tsaftace su ne yanda ya kamata. Ku kula da kyawu, ganyen kafi amarya, ganyen kafi siga da saiwar domashi, sai ki tsaftace su yanda ya kamata, ki sa su a wurinki wanda yake da marfi, sai ki kwaikwaye ruwan zafinki sai sun yi zafi. Idan ruwan suka yi zafi sosai, sai ki juye su a cikin wannan maganin naki da kika wanke kika tsaftace shi. Don haka za ki bar su tsawon awa 3 zuwa 4. Kafin nan sai ki sake tace, ki fidda itatuwan daga cikin waɗannan ruwa waɗanda kika dafa. Haka sai ki ajiye ruwanki a cikin firji ne ko a ina ne ma, duk inda kika ga dama za ki iya ajiye wannan ruwa. Buƙata dai a ajiye su wuri mai kyau. In za a sha, za a ɗauki verre de thé, ƙaramin verre na kofi wanda maza suke shan shayi da shi, shi za a riƙa ɗauka. Za a sha ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da maraice. Insha Allahu, in dai dauɗa ce ta mara, mataccen maniyyi, tsohon sanyi ne, sikari ne, duk abin da yake haddasa faiblesse sexuelle ko rashin sha'awa na mata, ko mace ta ce na sha wannan, na sha wannan, bai yi aiki ba, to bi iznillahi ta'ala ta yi amfani da shi, za ta ji daɗin shi kuma za ta ba sauran 'yan uwanta su ma su amfana su ji daɗin wannan haɗin. Sannan shi wannan magani kuma abin da ba ma so mace mai ƙaramin ciki kamar sabon devi daga wata 3 zuwa ƙasa ba a so ta ɗauki wannan haɗin, saboda gaskiya zai ɗan wahal da ita. Kenan za a ɗauke shi ne mata wanda ba su da wani abu ko kuma wanda cikinsu ya girma, su ne za su yi amfani da wannan haɗin insha Allahu.
Daga lokacin da kike amfani da wannan haɗin namu, bi'iznillahi ta'ala za ki ga cewa duk wani dattin mara, idan kika shiga makewayi, wato wurin ɗahara, za ki ga duk wani dauɗa da kike da shi a ƙarƙashin maranki, in kika je dushi za ki ga in kika kama ruwa za ki ga duk wani dauɗa yana fita da wani yabƙi da sauransu. Haka za ki ci gaba da amfani da shi sai iya lokacin da kika ga in kika je makewayi za ki ga fitsarinki yana fita fari tas. Wannan lokaci duk abin da yake ƙarƙashin maraki, mace ce ko namiji, to kin wanke shi. Alhamdulillah, za ki ga cewa ko menene kika yi amfani da shi ɓangaren kayan mata, to insha Allahu za ki ga tasirin shi. Bai da ma sai kin sha kayan mata, ki hatta aya kika ci ko kuma kika sayi rake kika sha, to insha Allahu kafin dare za ki samu canjin yanayi, za ki samu gamsar da kanki, sannan ki gamsar da mai gidanki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.